Mai kallo, barka da zuwa wannan shafi na Smart Ideas TV. A wannan shafi za ku dinga ganin abubuwan da suka shafi har na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta, wayar hannu da sauran abubuwa na gadgets, wato abubuwan zamani irin waɗanda suka zo sababbi na ƙere-ƙeren technology. A yau za mu nuna muku wata 'yar fanka da ake amfani da ita a jikin wayar hannu ko a jikin power bank ko a jikin cajan waya ko a jikin MP3 da dai sauran abubuwan da suke iya fidda wuta daga jikinsu ko jikin kwamfuta. Za ka iya sa wannan fanka. Wannan fanka kuwa ita ce wannan mai suna mini USB fan. Ita wannan fanka an yi ta ne domin ta yi amfani da wuta ƙalilan, bata ma kai wayar wuta jan, bata kai wayarka ta hannu jan wuta ba, domin tana iya amfani da wutar da take cikin wayarka ta juya. Kuma wannan fanka da kuke ganin ta tana da ƙarfi sosai, tana da gudu, tana iya baka iska fiye da yadda kake zato. Don wannan duk zafin da ake yi, in dai kai amfani da wannan fanka za ka samu iska mai daɗi, za ka ɗan rage zafi. Yanzu misali zan nuna muku yadda za ku yi amfani da ita a jikin wayar hannu. A jikin wayar hannu za ka yi amfani da wannan fanka. Kamar yadda kuke gani, akwai wani baki da aka yi shi na daidai jikin waya inda kake sa cajin wayanka. Gashi a jikin nan ga wani ɗan farin abu nan kuna gani, shine ɗan key ɗin da zaka jawo wancan bakin domin ka sa a jikin wayarka. Kamar yadda kuke gani, gashi na jawo shi nan ya tsaya. To da ka sa a jikin wayarka, amma fa ba kowace waya ce take amfani da wannan fanka ba, sai lallai wayoyin zamani waɗanda suke amfani da OTG, wato USB on the go, wato wacce take iya karanta memory flash drive wanda aka yi shi da irin wannan bakin. Yawwa, yanzu misali idan ka sa a jikin wannan fanka, a jikin wannan waya, za ka ga wannan fanka tana juyawa nan da nan. Gashi kamar yadda kuke gani, tana da ƙarfi sosai, tana da iska. Wannan ƴar fanka tana da abun mamaki sosai. Sai kuma jikin power bank, wannan waya kenan. A jikin power bank sai ka maida wannan ɗan bakin, da ka ɗan danna wannan ɗan farin bakin zai koma, za ka iya maida shi, sai ka sa a jikin power bank ɗinka. Misali kenan. Kun gani ko? Da ka sa ta, da ta fara juyawa. Amma a jikin wayar hannu idan ka saka, sai ka kunna OTG ɗin, wato wata wayar za ta nuna maka open OTG, wata kuma za ta nuna maka open setting. Da ka je setting ɗin za ka ga OTG, sai ka yi switch it on. Daga zarar ka kunna za ka ga fankar ta fara juyawa. Bayan jikin power bank kuma za ka iya sa wannan dai fanka har yanzu a jikin cajar ka ta waya. Ma'ana idan kana kusa da socket za ka iya sa ta a jikin cajan wayarka. Yanzu nan da a ce wannan socket ɗin a jikin wuta yake, ina sawa za ta fara juyawa, saboda wutar da take amfani da ita daidai da wacce cajar take fitarwa ne. Bayan jikin socket ɗin waya kuma za ka iya amfani da ita a jikin irin waɗannan MP3 ɗin masu caji wadda take da gidan USB kamar haka. Da ka sa ta ita ma za ta yi, kana sawa ka gani MP3 ɗita dama a kunne take. Fankan nan tana da kyau sosai, ba ta jan caji. In a jikin waya kake amfani da ita ba ta ja caji mai matuƙar yawa ba. Musamman wani advantage, ko chatting kake a wani guri mai ɗan ɗumi, idan har kai wayarka tana da bakin cajinta ba ƙasa ya kalla ba, ba sama ya kalla ba, ƙasa ya kalla, za ka samu iska a jiki, za ka samu iska kana chatting kuma kana abun nan, kana jin fanka. Saboda yanzu za ka ga wasu wayoyin da yawa an juya bakin cajin ya kalli sama, amma wannan ƙasa ya kalla. Shi wannan sama ya kalla, wanda bakin cajin shi ya kalli ƙasa shi zai fi jin daɗin ma wannan fanka, domin yana amfani da wayarsa kuma yana shan iska, wacce wato in ka sa za ta yi haka kenan. To ita wannan fanka dai ina tabbatar muku da cewa duk wanda ya amfani da ita zai ji daɗin ta. Yanzu misali bari in zube muku wannan takardun ku gani.